Yawa, da yake shi ɗalibina ne, yana tare da ni within shekara kaza. Na farko ina so ku tambaye shi tsakaninsa da Allah yanzu shekarunsa a duniya nawa ne?
Dan wa Malam Tahir, haske ta kai gaban goshi. Kana magana ne akan Sheikh Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah. Gashi kuma ya kira ya yi maka tambaya, wai shekarunka tsakaninka da Allah a duniya nawa ne?
Salamu alaikum. Malam Fuad.
Muna jinka.
Now, to ban san dai hikiman tambayan shekaru ba. Amma dai shekara ta
Saboda ya haƙuri. Ina ji.
Dan wa amsa, amsa on Cable FM, da Allah tambaya mai kyau ne, amsa.
Saboda shi Akan Malam Fuad.
amsa.
Malam Fuad.
Amsa tambaya, muna ji, ya haƙuri.
Yawwa, batun shekaru ni dai a guri na ina ga ba abu ba ne da ya kamata a kawo shi.
A dan wa, yi haƙuri. Ai ka san tambayan nan za a yi wani lissafi ne don a nuna wani abu ne, mu duka muna so mu gane gaskiyar magana. Yasa wannan tambayan da ya maka nan ba wani mai wuya ba ne, wai shekarunka duniya nawa ne? Ba mu amsa shi.
Ina da shekara na yanzu ina da shekara 37 a duniya.
37.
A cikin shekarunka 37, idan aka cire shekara 15 ko 20, nawa zai ragu?
Ka bar shi a matsayin 17 ko 18 a lissafin.
A lissafin mu yanzu, rabon da mu haɗu da kai ko da haɗuwa ni da kai, tsakaninka da Allah shekarar ka nawa yanzu? Rabon da mu haɗu ko waya, kowace irin haɗuwa, shekara nawa?
Gaskiya ba zan iya tunawa ba, na manta.
Ka manta? So Mustapha.
Na'am.
Na'am.
Shi tun da ya ce ɗalibi na ne, babban dalilin da ya sa na bugu, wanda ya zo ya ce ya san ka, yana da alaƙa da kai, to mutane ba za su yi maka adalci ba. Duk maganar da ya faɗa a kanka, a koyuwar mafi yawancin mutane za su yadda.
Gaskiya ne.
Yana so tun da kana ƙungiya ka faɗa wa duniya tsakaninka da Allah me dalilin da yasa ka daina zuwa karatu gurina, ka daina alaƙa da ni.
Na'am. Hello?
Muna jin kan Cable FM, wai tsakaninka da Allah Azza wa Jal, menene dalilin abin da yasa ka bar zuwa karatu wurin shi?
Ka san wato al'amari na rayuwar duniya, kowa yana zuwa inda zai samu wani abin da yake nema ne. Kamar yadda na ma bayani, in ka saurari tun daga karin farko, ka san na faɗa ma cewa ni tsohon ɗalibin shi ne.
Na'am.
A daidai lokacin da ake karatu muke ganin kamar cewa za a samu wasu abubuwa na ƙaruwa na karatu a lokacin muna tare. A daidai lokacin da muka fahimci cewa ba wai yanzu karatun ake yi ba, wannan abin da ake yi yanzu shi ake yi. To shine dalilin da yasa sai muka tashi a gurin muka ja jiki. Saboda idan za ka lura a farkon da'awan, dukkanin wanda ake Dukkanin wanda ake barin kai ƙarshe.
Na'am.
Barin kai ƙarshe. Dukkanin wanda aka fara da'awar da su a karin farko lokacin da da'awar take da sunanta na da'awa, dukkanin su ba ko mutum ɗaya yanzu a cikin da'awar, ko guda ɗaya babu wanda yake da alaƙa da majalisin a lokacin da
Danwa, saya nan, ina so mu yi ma juna adalci, mu yi magana direct. Tambayan da yi wai kai batun kai yake yi, wanda ba su wurin da wanda suka ja baya ba batun su, wai kai menene da main reason, dalilin abin da yasa ka ba zuwa karatu wurin shi, ka ba karatu wurin shi, kai sai kan kai
Malam Fuad, kafin tambayar da ka mai, bari ya ba da amsa. Na farko, muna da organization da na kafa. Ko da muka kafa organization ta Ashabatul Kiram, kana tare da ni?
Muna ji. Dan wamsa.
Na'am. Ina nan aka kafa ta, amma ya bana ciki.
Ba ka ciki.
Tare yaya?
Inda ba ka ciki, ba ka tare da shi kenan. Na'am.
Abu na biyu, Mustapha, maganan karatu da yake yi. Akwai majalisi yanzu da nake yi wa ɗalibai karatu. Tunda ya ce ba a samun karatu. Wannan karatun muna yin sa duk ƙarshen wata sau ɗaya a wata.
Wannan karatun ɗalibai mafi yawanci malamai ne ke zuwa ina karantar da su daga sassan Najeriya. Duk Asabar ɗin ƙarshen wata idan muka fara karatu ƙarfe 9 na safe, sai ƙarfe 9 na dare muke tashi. Dala wannan majalisin da na kafa muna karatu da ɗalibai, shekarar nawa?
Dan wa, amsa.
Na'am. A lokacin da aka gabatar da wannan majalisin, an bani fom cewa in cika fom ɗin. Malam Fuadu, abin da ya hana ni cikawa, abin da ya hana ni zuwa shine tsarin karatun, kamar yadda ka faɗa, karatu ne wanda ake yin shi a ƙarshen wata sau ɗaya. Karatu ne da za a yi a tila karatuttuka wanda babu iyaka. Wanda karatu ne wanda ya kamata a yi karatun a hankali a hankali saboda mutane su fahimta, su samu darussa. Aƙalla karatun da za a yi shi wata 3 shi ne za a tila ma ɗalibai shi a cikin kwana guda ɗaya. To wannan ya sa na fahimci cewa abin da aka yi da baya, barin karasa.
To karasa.
Fuad, ban san ko kana ji na ba.
Muna jin ka,
Abin da ya bari muka fahimci cewa da na'am.
Subhanallah. Muna ji, muna ji, magana.
A hankali saboda an fanan.
Dan wa, amsa tambayan.
Ka tare da ni, Fuadu?
Muna jin ka, amsa, muna jin, amsa tambayan.
Yawwa, shine abin da nake cewa. A daidai lokacin da ake ma ɗalibai karatu a hankali da za su fahimci karatu, sai aka koma karatun wata 3 shi za a yi a cikin kwana guda ɗaya. To sai muka fahimci cewa to wannan ba wani karatu ba ne wanda ake so
A dan wa, samu haƙuri, samu haƙuri. Tambayan nan shine kai baka ciki, kuma baka cikin, baka fill application ba, baka Very good.
magana kenan.
Bi ma'ana, bottom line, baka tare da shi lokacin nan, baka cikin almajiran shi lokacin nan.
Yawwa, a'a, ba wai ban tare da shi ba, ka fahimci abun. Ba na tare ba, ban zo ba dai zaka ce.
A'a, ka ce an baka takarda ka fill sannan ka kasance kana cikin she, ba ka ce ba ka fill takardan ba, bi ma'ana baka ciki kenan idan wa.
Eh, ba na ciki, amma baka tambaye ni me yasa ba na ciki.
A'a, shi ana so a gane kana tare da shi cikin wannan karatun lokacin ko baka ciki. She ka ce an baka
Ina tare da shi amma ba na cikin majalisi.
A'a.
Ina tare da shi amma
Dan wa, kaga ina so mu ma juna adalci. Tun da takarda ake baka ka fill takardan nan sannan ka shiga cikin wannan abin. She kai ka ce an baka takarda amma ka ki ka fill, baka fill takardan nan ba. Bi ma'ana baka ciki kenan. Very good.
Haka ne magana.
Okay, to bismillah.
Eh, haka ne, haka ne zan Yawa, to sai ka ce kuma, sai ka ce
Sheikh Musa, muna Sama kula, a'a, wannan ya zo daga baya, ma amsan tambayan da ya fito.
Okay, To ya zo daga baya.
Bismillah.
Idan ka lura, magana cewa ya daina karantar da mutane na koma wani abu, ka fahimci cewa wannan magana ƙarya ce?
Eh, don gashi ne ya yarda kuma kama akwai wasu da yake ana karantar da su.
Kuma shi da kansa ya faɗi cewa karatun da ya kamata a yi a kwanaki da yawa zan matse kaina in yi wa ɗalibai shi lokaci ɗaya. Abin da na faɗa wa malaman da ke zuwa karatun, na ce musu ku ɗauki makaranta wajen ba da karatu ba wajen yin karatu ba. Ka fahimta? Lokacin da na lura mafi yawancinsu su kansu wanda suke zuwa karatun malamai ne a inda suke. Sai na ce to zan dinga ba da karatu a nan, amma ku ɗauki gidajen ku nan ne wajen yin karatu. Wannan dalilin da yasa karatun da ɗalibi ya kamata ya samu a tsawon lokaci yana yi a wajen malami, ina iya zaunawa a rana ɗin in wannan karatun. Shine dalilin da yasa sai mu zo mu zauna tun ƙarfe 9 na safe sai mu kai ƙarfe 9 na dare muna karatu. Wannan kenan. Malam Tahir, ina so da Allah ka faɗa wa mutane, na taɓa sawa na karɓi kuɗin mutane rance na sa aka baka, ka gama biyan kuɗin?
Kibla FM.
Tambaya ka yi ai kenan.
Eh, shi na yi.
Subhanallah.
Yawwa. To bari an sa tambayar baya sai in haɗa ta da wannan.
A'a, ba wannan tambayar baya nake so ba, wannan tambayar nake so.
A'a, ai ka yi tambaya a baya, bari mu koma baya. Ai bai kamata
Kaga in ba dan maslaha ba,
Ai bai yi, bai yi ba zai.
Duk wanda ya zauna gaban ka yi karatu yana ɗalibi, a ce ku ji shi da kai da shi kuna ja in ja, wannan kwata-kwata ba baban tarbiyya ba ne da ladabi.
Gaskiya ne.
Amma kasantuwar akwai waɗanda za su rudu da maganganunka cewa ka taɓa zaunawa gabana ka yi karatu, wannan shine dalilin kaɗai da yasa na yi magana. Da wani ne ya yi magana ba kai ba, da ba abin da ya daman da magana. Shin na taɓa ranto maka kuɗi na mutane don ka amfani da su ina malamin ka, ko ban taɓa ba?
Bari in haɗa tambayoyin guda biyu, ai bai kamata a ansa ɗaya a ɗaya ba. Bari in koma baya batun karatu.
Danwa, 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 mu yi shi very simple. Wannan yes or no, ya taba ranta kuɗi ya baka? Ina kawo ka danwa, ya taba rance kuɗi mutane baka, yes or no?
Malam Fuad, ai akwai tambayar da aka yi kafin wannan, bari in haɗa biyun dukan ansa su mana.
Ko da To,
Ai ba an yi tambaya ta baya.
Maganar wancan, ai dama Fuad ina tambaye shi ne ya ba da amsa, kuma ya ba da amsa akan wancan. Wannan tambayar in za ka ba da amsa, kawai eh na taɓa ranto maka kuɗi, Ban taɓa ba, shikenan.
A'a, ai ban amsa ta ba. Ban amsa. Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Ina jinka, ina jinka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, sabon tambayoyi guda biyu ne. Akwai tambayan cewa akwai ɗalibai da ake makaratu ƙarshen wata. Me yasa ba na cikin wannan ɗaliban? Sannan tambaya ta biyu, shin na taɓa sawa a ranto ma kuɗi baka dawo da su ba? Ka gane tambayoyin guda biyu?
Ba da amsa.
Ka fahimci? Yawwa, to bari ansa ta farko. Yawwa, shi yasa na ce ma kowanne a yi ta ɗaya bayan ɗaya. Abin da nake so farko ka fahimta, shin ya yarda cewa ni tsohon ɗalibin shi ne? Kaga abu na farko kenan.
A ya amsa wannan tambaya, amsan ya fito ai.
To shi kenan, ya yarda.
Eh, domin shi magana shi Malam Musa, Malam Musa na nuna cewa kaman na fahimce shi, tsakanin kai da shi da kuka bar alaka ya jima. Abin da na fahimce kenan, shi yasa ya kawo lokacin da aka yi kaza ni da kai na
Da ni ko da alaka ta waya ba shekara nawa.
Abin da na fahimce cikin magana Malam Musa kenan, ka gani?
Malam Fuad, Malam Fuad, ka san ka ce ayi abin ya zama simple. Bari mu je kan tambayoyin a Shin akwai ɗalibai da ake karantar da su a ƙarshen wata da ake makaratun wata 3 a rana guda ɗaya?
Tafi, muna ji.
Sannan tambaya ta biyu, shin na taɓa ranto maka kuɗi a matsayin kai amfani da shi baka dawo da su ba? Kaga tambaya guda biyu kenan. Tambayar farko zan amsa ta da cewa dalilin da ya sa na ban cika fom ba ko kuma ban shiga cikin wannan tsarin majalisin ba, saboda a duniyar karatu ban taɓa ganin inda Bari ansa tambaya.
Na'am. Na'am.
Ai bai
Lokaci. Ni
duka zan ansa tambayar. Ai ba na so an rabi ba an rabi. Kowanne sai na ansa sa kuɗi.
Na shiga wani abu. Ka fahimta, Malam Fuad, ci wanda na daina karantarwa na shiga wani abu.
Na gane, na gane.
Yanzu ya tabbatar da cewa ina karantarwar da karatun da ya kamata a ɗauki lokaci a wa ɗalibai, ina zaunawa lokaci ɗaya in wannan karatun. Wannan amsar mun wuce ta. Kawai tambayar da na mai yanzu, a matsayina na malamin ka, na taɓa nemo maka kuɗi don kai amfani da su kuma kuɗin ba nawa ba ne, na mutane, ko ban yi ba?
Malam, babu wannan zancen. Yadda al'amarin yake shine ni ina so in alakanta ma
Ah, danwa, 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 tsakaninka da Allah.
Yanzu
Malam Fuad.
Ji, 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 danwa, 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 kana ji, samu haƙuri, samu haƙuri, samu haƙuri.
Malam Fuad.
Tsakaninka
Ina ji, na samu haƙuri.
Tsakaninka da Allah ka faɗa gaskiya, domin kaga yadda kai shiru kaki amsawa kabinan kabinan, daga baya ga ce babu wannan maganar nan, ya bani wani negative wanga kama akwai rashin.
Malam Fuad.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Ka san ina so mu yi kamar yadda ka faɗa fi sabilillahi, kowane al'amari mu aje shi a inda ya dace.
A'a, Malam
Kowane al'amari kada a zo a ce wai za a yi bai yi ba tambayan ya sa ba tambayan ya sa muke yi a nan.
Shin na taɓa In ya ce ban taɓa ba, akwai amsar da zan bayar.
Ke ta dan ya taba ko bai taba ba?
Malam Fuad, bai kamata a ce wai mun ɗauke topic ɗinmu akan batun musu ba. Yadda ya bayani, ya kamata a banni in yi bayani.
Eh, an bar ka aka ce ka ba da amsar nan domin mu ci gaba. Ya taba wato kawo maka kuɗin da yake ya jaranci wurin mutane baka domin ka biya bukatanka, kuma wannan kuɗin wai ka biya? She ka ce yes or no, mu ci gaba don Allah.
Wato al'amarin yes and no tana da wuya, akwai condition kala-kala a kowace tambaya da ake yin ta, kai da kanka ka sani. Kuma in ka karanta logic kai ka san cewa akwai tambayoyi wanda ba yes and no ba ne. Ina so in baka labarin yadda batun wa'annan kuɗaɗen suka zo gurina. Ina so in baka labari. Batu ne da na fara baka labari tsakanin ai Tsaya, lokacin da zan yi tafiya akwai
Malam Kawai amsar da zai ba masu saurare, saboda shi a matsayinsa da ya ce ɗalibi na ne, ya zo yana magana a kaina, ina so ne duniya sai ta gane shi mai cutarsa, mai dalilin ma samun matsala ta da shi.
Ai yanzu ya kamata ka ansa tambayar da na maka, cewa ka fahimci cewa ni tsohon ɗalibin ka ne, ka ce eh. Abu na biyu shine sai mu je maganar
Amsan ya fito.
Malam Fuad,
Mu je maganar mu'amalar kuɗi.
Sunan na ce shi ba ɗalibi na ba ne.
A ba ka fada ba, ka dai ce kamar tsakanin ku da shi ya jima.
Ai da na ce dalilin da ya sa ma na bugo waya saboda kasancewar ka ce kai ɗalibi na ne, kada wasu su rudu da magana ka su ɗauka duk abin da ka faɗa a kaina gaskiya ne, saboda ka sani.
Haka ka faɗa.
Malam Fuad.
Wannan ba me mu tafi na gaba.
A tafi na gaba inda bai wannan.
Yawa, to bari mu je na gaba.
Bi ma'ana Wa je na gaba, bi ma'ana kamar bature
Ina Malam Fuad. Malam Fuad, ka san harka ta idan aka ce akwai kuɗi, ka sa akwai scenario na yadda kuɗi yake shiga hannun mutum. To yana so shi nake so in baka labari.
Kuɗin da bi ma'ana da kuɗin da Kuɗin da Malam Musa ya taba baka wannan kuɗin nan, ko ba haka ba?
Ba batun na je na baka. Eh.
To shi kenan. To wai ya to mu ci gaba, mu ci gaba, mu ci gaba.
Yawwa, to yawwa, to na amsa ma da cewa
An taɓa bashi kuɗin. Ya haƙuri, tunda an taɓa bashi kuɗin, a tambaye shi har yanzu ya gama biyan kuɗin ko da saura.
Dan wa ka biya ko ne?
To, Malam Fuad, ai bai kamata, ya kamata in baka labarin yadda kuɗin suka zo hannuna kafin a yi wannan magana. Ko baka fahimta?
Wannan wani abu ne abin da kawai muke so. Ka karɓi kuɗi, ka karɓa, ka gama biyan kuɗin har yanzu a tsawon shekarun da ba za ka iya faɗan yawan ko baka yi ba.
To abin da yi bayani mana yadda kuɗin suka zo, ai bai yi. Malam Malam Fuad, bari in yi bayani da kuɗin.
In ka gama biyan kuɗin faɗa, na gama, an ban gama ba shi kenan faɗa.
Dan wa yi bayani, ka taba biya ko ba ka biya kuɗin ko ba ka biya ba?
Malam Fuad, bari na baka labari yadda kuɗi ya zo hannuna.
To yi magana, yi magana in brief, mu ci gaba.
Bari in baka labari. Yawwa, ba nan minti 2 ya isa. Malam Fuad, lokacin da na samu admission a wata makaranta a Oman, na kama hanya na zuwa zan tafi Oman. Ban kama hanya ba sai batun kuɗin jirgi sai ya mun karanci, babu naira 150,000 a cikin wannan batun kuɗin. Da na laluba na ga cewa ba ni da wanda zan iya in tambaya batun naira 150,000 sai shi a lokacin. Sai na ce, "Malam, ga tafiya ta kama, ina buƙatar naira 150,000, ba miliyan 1 ba da 500,000 ba, saboda na gama komai a wannan lokacin, naira 150,000." Kuma ni ba wai cewa ne a bani aron kuɗi ba, ka fahimci wannan, saboda na an samu batun kuɗi ne, saboda ka gane cewa kuɗi da suka zo hannuna a matsayin malami da ɗalibi, sai na tambayi cewa ya kamata inda yadda za a taimake ni a bani naira 150,000 in cika kuɗin jirgi zuwa inda nake so in je. Sai aka shigo mun da maganan cewa za a je a ranto kuɗi a kawo. Da aka kawo naira 150,000 aka bani, bayan na dawo daga tafiya sai ake cewa ba a taɓa tambaya na batun naira 150,000 ɗin nan ba. Sai da wata matsala ta faru da na je gida ake gaya mun cewa ai wannan kuɗin da aka baka bashi ne naira 150,000. Ni da shi muka tattauna cewa, "Malam, ya kamata a bar batun naira 150,000 ɗin nan, a karɓi abin da yake hannuna." Na shiga ɗaki na ɗauko naira 50,000 na ba da, na miƙa ta, aka karɓe ta tsakanin malami da ɗalibi. Naira 100,000 kuma na batta a matsayin an bani gudunmuwa na tafiya da na yi.
Ka fahimci yadda al'amari yake? So batun naira 150,000 da aka bani rancenta, a yadda aka faɗa ba gudunmuwa aka ban ba kenan. An bani rance, na dawo da naira 50,000, sai naira 100,000. Haka ne rancen? Idan an tabbatar mun da cewa rance aka bani, a matsayin lokacin rance aka bani, to shikenan, yanzu sai a tura mun account number, sai in tura naira 100,000. Shikenan, na biya bashi, ba a bi na bashi. Yanzu Fu'adu, kai ka tsaya a tsakiya cewa a turo mun account ɗin da zan sa naira 100,000, sai in tura 100,000, na biya bashi, sai in tura ma receipt, shikenan. Kuma yanzu yana so a sanar da cewa
Yasa danwa, kafin mu ci gaban Cable FM, maganan dai amsan ya fito, ya taba baka kuɗi, kuma kuɗi nan da aka amsan ya fito, kuɗi dai ya taba baka.
Yawwa. Eh, haka ne. Ka ji scenario da kuɗi ya shiga hannu. Tunda yanzu duniya ta tabbata cewa ba gudunmuwar 150,000 aka ba. To yanzu a bani account ɗin da zan sa naira 100,000, sai in tura, an wuce batun.
Danwa, yanzu bari mu je wurin Sheikh Musa, da yake ka ba da amsa kuɗin da duniya kowa ji
Da Allah ya faɗa wa mutane shekarar da aka bashi kuɗin. Ballantana a auna 150,000 value ɗinta a wancan lokacin shine value ɗin 150,000 a yanzu. Ya faɗi shekara nawa ne da bashi kuɗin.
Wani shekara na aka baka kuɗin? In ji.
Yawa, Malam Fuad, na farko ina so ka fahimta cewa ba business muka yi ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ina so ka fahimci ita wannan ragowar naira 100,000 ban batta a matsayin ana bi na bashi ba. Yanzu aka tabbatar mun da cewa ana bi na bashin ta, kuma ban musa ba, kaga ban musa ba. To tunda yanzu aka
Malam Fuad.
Na'am. Wai bai musa ba.
Malam Fuad, bari da za a bashi lokacin.
Karatu muke ba batun kana bi Na bashin 100,000 ko 50,000 ba.
Ba ni na Transaction ɗin kuɗin ba, wanda na yi magana na ce ya bashi rancen kuɗin, shi ya mai transaction ɗin kuɗin ba.
Ba shi ba ne.
Ka ga maganar tun da kuɗi. Ka gane? Malam Fuad.
Muna ji, muna jin da kyau.
Malam Fuad.
Na'am, Sheikh Musa Asadu Sunna, muna ji.
Wanda ya mai transaction.
Wanda ya mai transaction, ya transact mishi kuɗi ne.
Malam Fuad, Wanda ya mai transaction ɗin kuɗin, don ka gane lokacin. Yana nan da rai, bai mutu ba.
Muna ji.
Ba wai abin da ya faru, na rantse da girman Allah, ba cewa yana neman in ba shi gudunmawar wannan kuɗin ba. Ai dalilin da ya sa na ce a koma back a shekarun da aka ba shi wannan kuɗin, mutane su auna su gani ya bayan ɗin 150,000 take, ko da a shekara 8 ne a baya. Ya bayan ɗin naira 150,000 Ka fahimta?
A ya hau, ya hau. Gaskiya ne.
Wanda na sa ya ba shi kuɗin yana nan da rai. Ka lura?
Muna ji.
Wanda na sa ya bashi kuɗin yana nan da ran shi, bai mutu ba. Maganan ya ce wai an bashi gudunmawa, yanzu ya ce wai ya ɗauka gudunmawa ne.
Eh, wai bai san.
Bari ka ji. Kaga wannan matsalar ta yana ɗalibi ya sa na ranto mai kuɗin mutane ya ƙi biya. Daga ƙarshe shi ne dalilin da ya sa muka samu problem da shi.
Danwa Malam wato Tahir Muhammad, wai batun kuɗi na, wai batun kuɗi da ya je aka zo aka baka rance.
150,000. Ana faɗan kuɗi. Yana da kyau, Malam Fuadu.
Ina kawo ka, ya za ka yi magana, za ka yi magana.
Kuma Malam Fuad.
Na'am. Na muna ji. A kafin mu ci gaba, kaga wato
To Malam Fuadu, ni ban san yadda ake wannan hukunci.
Ku biyu dukan ku
Ba sai a wani ya yi bayanai, sai kuma wani shi kuma a wani shi ya yi bayani.
Abin da ke cikin shine, kaga danwa Malam Muhammad Tahir, akwai wani abin da ake kira integrity cikin Turanci, kai ka san wannan. Kaga Eh, in ba ka sani ba kuma ne, ka define shi kan dictionary yanzu nan.
Integrity.
Integrity yana da very important. Define, ka je ka duba meaning shi. Wannan integrity nan, irin magana haka, ko in za ka yi magana game da wani ko kan wani wanda yake kada shi kuna da alaka, she zamana kaman an samu irin wangan matsala tsakanin kai da mai shi, Aka zo wurin integrity testing nan, in dai aka tabbatar wannan abin da aka faɗi batun kuɗi ya shiga tsakanin kai da shi da sauransu, har kuka yi barcinka saboda wannan batun kuɗi da sauransu, in aka tabbatar gaskiya wurin nan ka samu matsalar integrity, ka samu babban matsala, ya bari sauran maganganun da za ka yi kan beshin nan ana duban me ke motivate wannan maganar nan. Yanzu ya za ka yi fita cikin ka ce kaman maganganun da kake yin nan ba wanga ke motivating shi ba?
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad.
Ina fata ka fahimce magana da ko danwa ka gane ko? Very good.
Ya kamata yi response. Ya kamata yi response.
Respond.
Yawwa, Malam Fuad, ni da nake magana da kai, ina aji 5 a jami'a, ina karanta Criminology and Security Studies nake karanta a jami'ar Kaduna. Idan ka je wayanka ka buga sunana, ko ka zan baka namba da zaka buga a portal, zaka tabbatar da cewa ba wai na magana da jahilci ba ne. Abu na farko kenan.
Ban faɗa haka ba.
Abu na biyu,
Batun integrity nake yi.
Eh, na sani ba, na san baka faɗa ba. Sannan ina so ka tabbatar da cewa a duk lokacin da aka yi batun cewa an bani rancen kuɗi ban dawo da su ba, shi yasa aka daina mu'amala da ni. To a nan gurin ina so kai da kanka kai ma Malam Musa tambaya. Bayan da aka gama batun cewa an kawo 150,000, babu wata mu'amala da ta taɓa haɗa muka ci gaba da mu'amala bayan wannan 150,000 ɗin da aka kawo ta, aka ce yanzu aka gaya ma ake cewa rance ne. Bayan nan ba wata mu'amala da ta haɗa a baya. Ina so kai ka mai tambayan saboda ka gane cewa ba batun wannan ragowar 100,000 ba ne ya raba mu'amalan.
A'a, ni kana ji.
Saboda kamar shi yadda ya nuna.
A'a, ni na gaya maka matsayina as an independent person. Duk duniya wanda yake yana da independent ya gaya maka, aka ce wai batun integrity, bari mu duba kan dictionary, wai abin da zai sa ko za ya ce saboda shi ne kake wani magana, wai the quality of being honest. Ka gani, kana da high, wato strong moral principle, da abin da kuma zai sa bai shiga cikin lissafinka ka yi sa ka yi magana kan wani subject ko kan wani ka yi partial. Ka gane, yana cikin kalimar integrity. To wanga abin da ya fito ga gaskiya danwa sai dai ka convince, in ba haka ba batun kuɗin ga sai san ka duba ko da alkali zai ci magana, ana so a gane tsakanin kai da wani kuna da wani matsala tsakanin ku. In akwai matsala gaskiya.
Malam Fuad.
Eh.
Malam Fuad. Malam Fuad.
Eh.
Ina so ka fahimci wani abu. Idan kana mu'amala da mutane, akwai wani abu da zai shiga tsakaninka kai da mutum na kuɗi da za ka ce kuɗinka yana hannun wane, amma baka taɓa tambayan wannan kuɗin ba, saboda shi ma yana ganin cewa ya fi ƙarfin wannan kuɗin a hannunka. Ka fahimci wannan abun? To sai wani abu ya taso na batun rashin gaskiya shi. Bari in buga wa misali, kamar yadda gwamnatocin mu suke amfani da shi, za a iya kiran ka a baka wani position, sai wani abu ya ɓace a hannunka, sai a ci gaba da mu'amala, ba za a taɓa ce ma komai ba. Sai ran da ka fito ka faɗi wata magana, sai a ɗauko ma wani laifi da ka taɓa yi da baya, cewa sai a ce to ga naka nan.
Eh, wannan wurin basic na ji maganan nan.
wanda baka ma san shi ba. Ka Ƙarƙashin wannan nake
Danwa, danwa, na ji maganan nan, amma abin da ke ciki ne inda kaman
100,000 da ta rage ba ta fi ƙarfi sara tun da wannan ina so in gaya ma.
ni kun da kun da Tun da ka fahimce, ina zuwa.
Mu'amala an bata
Danwa, kana ji, kana ji, tun da ka fahimce kaman bashi ne, to yanzu yana kanka ka biya wannan kuɗin nan. To shi Sheikh Musa Asadu Sunna kuma ya bari an gane karara kaman wannan last alakan da ya shiga tsakanin kai da shi batun kuɗi ne. To ka ce kaman gaskiyan kuma an yi batun kuɗi na tsakanin kai da shi. To nan na ce maka integrity testing nan, in aka zo da shi ko da gaban jury ne, gaskiya testimony ka ba value shi, an doke shi kaman yana da wato akwai matsaloli ciki, domin baka samun clear mind ka yi magana in dai kada mishin kuna da matsala. Shi yasa in za a zaɓe waɗanda za su yi magana kan wani abu, in kuna da wannan ga irin wanga issue sun ga, ba a dokan ka a ce ka yi magana kan mishi, domin an san kaman potentially na wannan abin ya yi shape yanda za ka yi magana kan mishi. Sha nemo wanda yake babu wannan matsalar na. Kamar ni hakan ga, ban san kama ko wannan issue tsakanin kai da shi ba. Shi yasa da muka fara maganar nan, gaskiya shi na duba abin nan kamar maybe, you know, clear mind, Ba, amma wangan ga da ya fito ga gaskiya ya bani a little bit of suspicions da kuma worries in ga kama abin nan akwai potential integrity wurin nan.
Malam Malam Fuad.
Na'am, dan wannan jinka.
Malam Fuad.
Malam Fuad, Malam Fuad.
Yawa, tambaya da nake so kai mai shine bayan batun naira dubu ɗari nan an ci gaba da mu'amala ko daga nan aka yanke mu'amala?
Malam Fuad. Malam Fuad. Za ka ji Malam Fuad. Malam Fuad.
Ina so a tsaya akan wannan, ka
To, tambaya ne mai kyau.
Malam Fuad.
tambaye shi.
Malam Asadu Sunna, wai bayan Naji tambayanka bari
Yawwa, rubuta ta a takarda saboda kar ka manta. Bayan batun naira 100,000 da ta rage, an ci gaba da mu'amala ko ba a ci gaba da mu'amala ba?
Na'am, Malam Asadu Sunna, wai
Saboda Malam Fuad, saboda in ya mun tambaya kan
Malam Fuad.
Gaskiya ne, tambaya ne tambaya ne dai dan wa ya yi maka tambaya, Malam Asadus Sunnah, wai bayan wannan batun kuɗin rance da aka zo aka bashi a hannunka, kai ka saya aka bashi wannan kuɗin rance na mutane wanda bai biya ba har yanzu, wai bayan wannan kada shi kun yi alaka, akwai abin da shi ya tsakanin ko da shi kenan?
tsayawa sai na ansa
Alaka sai dai ta gaisuwa, amma ba ta karatu, wanda ita ce asalin abin da ya haɗa mu da shi. Kuma shi ka tambaye shi, daga wannan lokacin da ya yi tafiya ya je Oman ɗin, da ya ce ai alkawarin da aka yi da shi cewa in ya je ƙasar da zai je zai aiko kuɗin mutane ya biya, bai haka ba har ya dawo. Daga sanda ya dawo daga ƙasar da ya dawo, shin alaka ta ci gaba da gudana da ni da shi ta karatu, ko sai dai idan an haɗu a gaisa?
Ko gaisuwa kawai ne kuke yi, amma ba wani alaka kuma tsakanin ku?
Malam Fuad.
Na'am.
To ina so in ce ma ƙarƙashin wannan ba haka ba ne zancen kai tsaye.
Malam Fuad.
Saboda
Na'am.
Malam Fuad.
Na'am.
Tsaya na amsa mana.
Malam Fuad.
Bai kamata, Malam Fuad, bai kamata a ringa ana ɗaukar Ya kamata ka dinga tsayawa a harkar Ni ba na gaya ma cewa yanzu na gano ana bi na bashin 100,000.
To ai ƙoƙari ai haƙuri. Malam Malam Asadu.
Yanzu na gano ana bi na bashin naira 100,000. Da na ɗauka cewa alfarma aka mun a matsayin ɗalibi da malami. Tunda na gane, Malam Fuad, menene na ɓata lokaci? Sai ka bani account ɗin da zan tura ma naira 100,000, sai mu aje wannan batun. Bai kamata a ɗauke mutanen Najeriya akan batun abin da yake faruwa a social media a zo ana ta tattauna batun naira 100,000 ba. Naira 100,000 dai
Mu koma kan maganan Sheikh Musa, wai an kawo maka wannan babi, ya yarda kaman ka bashi rance, kuma ya yarda kuma kaman ya biya kuɗin nan. Yanzu Sheikh Musa, wai an baka shinkafa, wato babban trucks, an ce shinkafan nan wasu sun bace, bai shiga hannun mutane ba. Ka ji wannan maganan da yi?
Waye?
Shi dan uwa Malam Muhammad Tahir ya yi batun shinkafan da Wai an baka shinkafa buhu-buhu a hundreds cikin wani babban trucks, amma akwai wani malami, Malam Afaka, ya zo ya ce shinkafan na wasu ba san in yanda aka yi da shinkafan ba, wai wani babban dan siyasa ya baka.
Ya ce me? Wannan ƙarya yi ma Afakan Lahu, amma in ni ya ce an ba, ya kawo muku murya Afakan Lahu ku saka.
Yasa shi Afaka Allah bai magana kan batun shinkafa ba.
kenan. Yau shi Afakan Lahu yana cikin mutanen da suke da alaka da ni muke, kuma na rantse maka da Allah, Mustapha, billahi allazi la ilaha illa hu, shi ya san bai cikin ɗabi'a ta cin haƙƙin mutane. Ɗaya kenan. Abin da nake so in rufe maka da shi, Malam fa, ko ba komai, na farko a shekaru na girme shi. Na biyu, Malam Fuad, ina so ka yi la'akari da lafazin maganganun shi. Ana cewa malami uba ne. Ka gane?
Na'am, gaskiya ne.
Tun da ko ya zauna gabana, na farko na girme a shekaru, na biyu ya yi karatu a gabana. Tsakaninka da Allah, yanzu waɗannan alfazun da yake mayar min da su, ya ce a tambaye ni, ya ce kaza. Dan Allah, in yana da mutunci zai haka?
Malam Tahir, kana ji?
Malam Fuad, bari ma gyara guda ɗaya.
Ana tabbatar da cewa inda babanka ne da aka ji, in babanka ne mahaifi, yadda aka zamanto kai ka san malaman da ne karatu a gurinsu, kuma akwai matsaloli da muka samu fahimta, saɓanin fahimta da su, amma tun da nake a duniya ko a gurin karatu ban taɓa ishara da matsalar ba.
Bari ma
Wannan ɗabi'ar ɗan adam ce, kana iya sabawa da mutum a fahimta, ya riƙe fahimta ka, ka riƙe fahimtarsa. Ka gane, Malam Fuad? Amma shi ya zauna gabana ya yi karatu yana ɗalibi, ya ga cewa ta irin wannan hanyar zai ci mutunci na saboda wata buƙata da ya taho da shi ko yake da shi da yake ganin ba ta biya ba a ƙarƙashina. Idan ba ni ba, Malam Fuad, ina malami, Da wani malami da wani malami ne zaka san cewa in ɗalibi yana fuskantar matsala zai tashi ya je ya nemo mai kuɗi da kanshi dan ɗalibi ya solving ɗin matsalar shi? Ɗaya kenan. Na biyu, shi da yake wannan magana, na rantse maka da Allah, hatta auren shi har aka yi, wallahi Malam Fuad, ni na dinga kai komo har aka yi auren. Kai, na uku, ya san alaƙa ta da shi hatta abin da ya shafi jinyar mahaifiyarsa kafin ta koma zuwa ga Allah. Mustapha, ka kaddara ko kuskure ne, mutumin da yake da wannan alherin a kanka. Sannan abu na huɗu, duk wanda ya san na Mustapha yake mu'amala da ni, in zai ji tsoron Allah ya adalci, wallahi ya san cewa in wata matsala ta faru ka bugo min waya ka ce min, "Malam, matsala kaza fa ba daidai ba ne saboda dalili kaza da dalili kaza," wallahi in na gamsu ba daidai ba ne, ni da kaina ina iya zuwa in janye maganar, in ce matsayi kaza da na tsaya ba daidai ba ne, kuskure ne. Ka gane? A wannan tsawon shekarun da ya bai da alaka da ni, wallahi Malam Fuad, in ba dan lalura ba, shi bai isa ba in zo nan wajen wai ya faɗa in faɗa. Shi ya sani, shi ya sani.
Assalamu alaikum. Malam Fuad.
Ka gane? So Mustapha, tun da dai na riga na faɗi.
Malam Fuad, Bari mu koma.
Malam Fuad.
Na'am.
Malam Fuad, wannan babun, tunda masu saurare sun gane asalin dalilin da yasa ya janye daga makarantar, ya daina alaka da ni, to duk abin da zai zo ya faɗa da shekarun da ya ci ya zauna tare da ni, ai shi yasa na ci ya faɗi shekarun ba gaskiya ba ne.
Wai, dan
Tabbas bana korewa ya san ni, ya yi alaƙa da ni ta karatu a matsayin ɗalibi, amma ina so masu saurare su auna da kyau su gani, ɗalibin da yake da mutunci da tarbiyya, wannan irin mu'amalar ita ce ya kamata ya zo wa malaminsa a social media? Ai ya san ina da malamai, ina so ya faɗi malami ƙwaya ɗaya cikin malaman da duk ya san na alaƙa da su ta karatu, wanda na taɓa hawa kan wani malami cikin waɗanda suke da falala ta karatu a kaina, direct ko indirect. Wannan babu, Mustapha, mu ajiye ta. Na faɗa maka dalilin da yasa kawai na shigo shine kada wasu su rudu da shi a da an ci yana da alaƙa da ni.
Kun akwai alaka da kai amma ya jima. Mun fahimci akwai alaka dai tsakanin ku amma ya jima.
Yawa, kaga ya jima. Shi kansa ba zai iya faɗar yanzu yaushe rabon da mu haɗu haɗuwa ta gaba, kai waya ma yanzu ba zai iya faɗan shekara nawa tsakanin ni da shi mai waya ba.
Da Allah, when is the last time ka gan Sheikh Musa ido da ido, kuka zauna kuka yi magana?
Malam Fuad, bai yiwuwa mutum ya bayyano zance da yawa ya tara abubuwa teli, sai kuma a ƙarshe kawai sai ka mun tambayan ya sa no bai yi.
To, yi magana.
Ai kaga kamar
Yi magana. Yi gaskiya, yi magana. Na'am.
Yawwa, kaga a farko dai ina so ka fahimta cewa ya yi batun cewa har batun neman aure da na yi shi ya je ya tsaya. Kaga akwai batun cewa akwai yan uwantaka. Kaga na farko kenan. Sannan abu na biyu, ya ƙaro batun cewa ko sanda mahaifiyata ta samu jinya har ta bar duniya ya tsaya a gurin. Kaji biyu kenan. Abu na uku, abu na huɗu na ƙarshe shine yanzu da kanshi ya bayyana cewa kowane matsala da in ta shafe ni kai tsaye nake zuwa gida in same shi. Duka ka fahimci wannan? To abun shi yasa wannan yasa na fahimta cewa ba batun al'amarin ɗalibi da malami ake yi ba, magana ake ta uba da ɗa, in ka fahimci wannan gaba. Kuma gaba ta biyu da nake son an sama shi, karatu ko kuma sanin mutum ko haɗuwa da mutum, in dai malami ne wanda ya shahara, ko da ka je inda yake ko baka je inda yake ba, duka movement ɗin shi tunda yana nan kana kallo kuma kana bi. Haɗuwa da mutum face to face ba shi yake gwada cewa kuna tare da shi a kowane lokaci ba. Wani zubin ka iya samun mutum bai haɗuwa da kai face to face, amma yana monitoring ka, ko me kake yi yana bi kuma ya sani.
Ke ta kai kada shi ba ku gamu for long time ba, kana labe kana monitor abin da yake yi. Na fahimci.
Ko me ake yi a wannan majalisin, ai ni zan faɗa ma ana yi. Yanzu na baka labarin cewa ana majalisi na ƙarshen wata so ɗaya, kuma ya aka yi na sani? Ka san ai mun tattauna ban ɗaya daga cikin ɗaliban, amma na faɗa ma har gurin da ake yi zan faɗa ma.
Sai kai yanzu ga kana da informant kenan cikin makarantar shi. Na'am.
Malam Fuad, bari in je magana ta ta gaba. Sai batun cewa mu'amala ta kuɗi ita ce mu'amala ta ƙarshe da muka yi da shi. Ai ka yi tambaya cewa Bayan da aka yi maganan wannan ragowar naira 100,000, dan ina so ka ringa faɗanta 100,000, saboda mutanen Najeriya in suka ji ana kuɗaɗe za su ɗauka kamar wasu maƙudan kuɗaɗe akan lissafa aka bani.
Inflation, na'am.
Yawwa, ya kamata ka fahimta, bayan batun ragowar naira 100,000 nan an ci gaba da mu'amala, sai ya ansa cewa eh, ana mu'amala ta gaisawa. To a matsayin uba, me yasa kana bi na ragowar naira 100,000 ko muna gaisawa baka zo ka ce mun wane kawo 100,000 nan ba, rancen ta muka ba da, ya kamata ka biya? Ka fahimci wannan yadda yake? Saboda ina so mutanen duniya su fahimta cewa ba fa magana ba ne ta ragowar naira 100,000 da ta rage ita ce last alaka da aka yi ta rayuwar duniya. Ka fahimci wannan?
A'a, ai wannan duka kana maimaita magana na yi, mun ji maganan ka samu alakan kuɗi da shi, kuma kuɗin ka ce ka biya. Na'am.
Yawwa, abin da na ce, an suranta wa mutane cewa tun daga kan batun ragowar 100,000 sai aka daina mu'amala gaba ɗaya. Sai
Na'am, muna ji.
Ina so, Malam Fuad, ku duba wani abu ƙwaya ɗaya. Ka gane, yau dai na tabbatar da cewa yadda aka ce malamai iyaye ne. Na tabbatar da inda da gaske mahaifinsa da zai mai ba daidai ba, wallahi ba zai zo ya hakan social da mahaifinsa haka ba. So ni wannan kadiyar tasa na rufe ta, mu ajiye ta, Mustapha. Topic ɗin da kuka ɗauko ma, Mustapha, aka fara tattaunawa cewa ina shiga abubuwan da ban sani ba.
Waye fada haka? Ni ko wasu?
A misali, a kalaman da na ji wasu na yi, ba ina nufin topic ɗin ba. A kalaman da na riska, wasu na cewa ina shiga abin da ban sani ba, na shiga kaza, daga ciki har da shi na zama kaman speaker akan kaza, kaman blogger, kaman waye, kaman waye. Da abin da ya dawo cece kucen nan yanzu yana da alaka da matsalar tsaro. Ko kwanaki ai na ga da kadiya ta taso matsala akan shin Allah na yafa haƙƙin wani ko bai yafa, ai na ga program ɗin da kai, Allah ya saka maka da alheri. Wanda ka yi adalci a wannan program ɗin, domin kai ka fahimci abin da nake nufi. So ita matsalar tsaron nan da ta taso, Mustapha, yadda duk suna malamai suna ɗaliban karatu za su karanta wa mutane ababe guda biyu. Abu na farko cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, abinda baka sani ba kada ka bibiye shi. Da kuma Allah ya ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, in kai baka san abu ba to ka binciki wanda ya san abu. Ka gane? Da waɗannan matsalolin da suka taso, ina rantse maka da Allah, Mustapha, babu wani jami'in tsaro a Najeriya da zai yi musun cewa matsalar nan a yanzu ban santa ba. To inda malaman Najeriya za su yi adalci, wannan matsalar kamata ya su tambaye ni, domin akwai wata ƙa'ida cewa a shahidu yara ma la yaral ga'ibu. Yanzu kana Amerika, kana zaune a guri, sai aka yi abu, kai da kake gurin, tsakani da Allah, Mustapha, idan za a yi bayanin me ya faru, ni da nake Najeriya ban taɓa zuwa Amerika ba, ko kai da kake Amerika kuma kana nan sanda abin ya faruwa, ke da haƙƙin ya bayani?
Ni da ke America.
Kai da ke gurin, kana Amerika farko tukunna, sannan abin a gaban ka yi mai ya faru. To wannan shine bambanci na da duk wanda kaga suna magana akan wannan lamarin na tsaro fa. Ka fahimta, Mustapha?
Muna ji da kyau.
So yanzu haka ba na gari, kawai na ci karo da abin ne, na shiga abin nan, akwai assignment ɗin da na taho, na baro jihar Kaduna na taho. Mustapha, da matsalan nan ta tsaro da ake ta magana ta bandit ɗin nan, nan kaso 90% na malamai a Najeriya wanda suke magana a kanta, na rantse maka da Allah ba su santa ba. Kuma ba su san dalilin da ya sa matsalan nan ana yaƙi ba kuma tana ƙara faɗi. Sannan Mustapha, akwai malamai da suka ɗara mu a shekaru. Abin da yasa ake ganin mun cika yawan magana duk abin da ya taso, rashin magana su akan abin da in ya taso su yi magana ba sa yi, shi ke tilasta mu kowane abu sai mun yi magana akan shi. A daidai lokacin da a Najeriya, Mustapha, ƙungiyoyin addini sashi ya shagaltu da yi wa juna raddi da kafurta juna, a daidai lokacin mu muka shagaltu da halin da 'yan uwan musulmi ke rayuwa a wasu yankuna, da ya za mu cire su daga wannan halin. Dan Allah, da waɗanda suka zauna cikin gari, wannan yi ma wannan raddi, wannan ya kafarta wannan, da mu da muka damu da 'yan uwanmu na rayuwa cikin wani kangi, damuwar mu ya za mu cire su daga wannan yanayin.
Dan Allah, wa ya kamata a jinjinawa?
Ya salam, ya salam. Tambaya ne mai nauyi. Tambaya ne mai nauyi gaskiya ne, kuma masu
Sannan abu na biyu, da ni da nake magana yanzu da duk wanda ke sauraron mu yana kan platform ɗin nan, Mustapha, zai yi in ɗauki mahaifina da mahaifiyata da matata da ɗana, kai ma zai yi haka, masu saurare haka, ka ɗauke su ka kai su asibiti a shekara ɗaya. Amma in aka kwana kullum aka tashi, za ka ga ciwon ƙaruwa yake yi, ba sauƙi ake samu ba. Kuma ba za ka yi tunanin wani solution ba, sai ka ce a haka ciwo yana ƙaruwa kullum shekara ɗaya, kuma asibitin da suke a nan za ka bar su a ci gaba da jinyar haka har sai ran da Allah ya kawo lafiya. Dan Allah, akwai wanda zai ma wani na kusa nashi haka a lokacin da bai da lafiya?
Ka nemi second option
Kaga ka nemi second alternative ko? To wannan matsalar ta bandit a wani yanki ta fara, wani tsokokin guri, ta zo ta ci local government guda ɗaya. Zamfara na da local government guda 14, ta ci local government ɗin Zamfara guda 14. Ta tsallaka ta shiga Kaduna, ta shiga jihar Niger, ta shiga Kebbi, ta shiga Sokoto, ta shigo mana, ta shiga Katsina. A shekara 13 nan, Mustapha, ana cewa ana yaƙi da ta'addanci. Da ni da duk wanda ke Najeriya sun yadda cewa yaƙin nan da ake da sunan ta'addanci, da raguwa yaƙin nan yake yi, da sai mu yadda cewa eh, ana iya kai ƙarshen matsala, amma sun yadda cewa matsalar nan ƙaruwa take. Tsakaninmu da Allah, ya kamata a zauna ana sunan yaƙar ta shekara 13 babu solution, kuma a zauna haka babu solution?
Sheikh Asadu Sunna, wasu sun kira da su suka ce wai Bello Turji, abin da yasa suke shakka wannan batun sulhun da ake yi, wai ranar nan da kuka tafi kuka ce kun dawo da wasu mutanen da yake a kun da shi wannan mutanen hannu shi, wai wannan ranar guda guda kuma ya sace mutanen da ya fi wannan adadin yawa. Wai wannan duka yana nuna cewa kaman wato wani wasanni ne yake yi ba she ku kuma kuke fada cikin wannan tarko. Wasu na gan kaman
Ba gaskiya ba ne waɗanda suka ba da labarin. Ai na faɗa maka, Mustapha, na ce matsalar shine malaman da suke sa baki a matsalar nan suna magana. Bambanci na fa da su, Mustapha, su suna cikin gari, wani ke bugo masa waya ya ba su labari. Ni kuma inda matsalar nan take, ni nake tashi in je in ganta ido da ido. Tsakani da Allah, da wanda za a bugo waya a bashi labari da ni da nake tashi in je inda matsalar take ido da ido, wa ya kamata ya ba da labari? Wannan amsar zan ba da ita. Waɗanda suka ba da labari suka ce wai bayan an yi zaman, wai bayan mun dawo, akwai wani gari ana ce masa Kuceri. Kana ji, Mustapha?
Muna ci da kyau. Kuceri.
Ita kuma Kuceri, in ka baro cikin garin Gusau, wanda ya san Gusau, waɗanda nake magana da su wanda suka san Najeriya, tana nan ne tsakanin Huntuwa zuwa Gusau, a nan Kuceri take.
A cikin jihar Zamfara.
Inda za ka gane wanda suka ba da wannan labarin a cikin jihar Zamfara ƙarya ne. Su bandit ɗin nan area area ne. Turji akwai location ɗin da yake shugabanta da jama'arsa, wani ɗan bindiga bai shiga wannan location ɗin. Ka gane, Mustapha? To nan inda aka ce abin ya faru, inda aka ce ya tara bus ya ɗibi mutane, wannan bus ɗin da ake magana, a ranar da za mu shigo Zamfara mu je mu wannan assignment ɗin, already abin ya riga ma ya faru. Kuma ba Turji ba ne ke operation. Duk ɗan Zamfara, in ina magana yanzu zai gaskata ni, ya san cewa daga cikin garin Gusau zuwa cikin garin Huntuwa akwai wani ana ce mata Kasalla ɗan Isu, shi yake operation da a hanyar. A cikin Ramadan ya rasu. Bayan da ya rasu, yanzu wani sai ya gaje shi, sai ya zo yake operation a hanyar. So in abu zai faru a hanyar, kwata-kwata bai da alaka da Turji, alaka ta kusa ko ta nesa. Ka gane, Mustapha?
Na'am.
Ka gane?
Na.
So abin da nake cewa,
Na'am.
Ban sani ba, kana da wata tambaya ne
Wani tambayan da muke da shi, akwai wani maganan da ake yadawa wai batun wani naira 200,000 Aka rarraba ma wasu malamai domin su je su goye bayan wannan batun sulhun nan. Shi yasa wasu suna kallon abin kaman kuna zancen sulhun nan ne saboda wannan kudaden da ake baku, kamar yadda shi Malam Tahir ya magana.
Yanzu Yanzu Mustapha Art, a abin da yana iya cin raina, sai aka ɗauki naira 200,000 aka bani ko 300,000, don Allah an kyauta min ko an zalunce ni ma?
Na'am. Eh, naira da 200,000 dai bai da yawa dai, dun ana batun rayukan mutane, gaskiya ba wani kuɗi ba ne.
Na biyu, Mustapha Art, waɗanda suke maganan cewa ba za a yi sulhu da ɗan ta'adda ba, muna Najeriya, wannan harkar kidnapping ɗin kafin ya shigo arewacin Najeriya, a kudancin Najeriya aka fara shi. Su mutanen Niger Delta, Umaru Musa yana shugaban ƙasa, yana mutumin arewa, ya musu amnesty, ya zo ya kafa sulhu da su cewa su ajiye makamai. Aka zo aka kafa musu Niger Ministry for Niger Delta. Duk waɗannan da suke cewa ba a sulhu da ɗan ta'adda a lokacin, ayoyin da hadisan da suke kafa mana hujja da su ba su gansu ba a lokacin Umaru Musa. Buhari da aka zaɓa, wanda aka ce mai gaskiya ne, da ya rasu, ko ka san cewa aka Janar Tompolo da ake ce masa General a Niger Delta, da aka yi sulhu da shi saboda suna yin kidnapping ɗin Turawa da manyan ma'aikatan gwamnati, sannan suna fasa bututun mai, Najeriya na hasara. Mustapha Art, da aka yi sulhu da Tompolo, bai ajiye makaman shi ba, aka ɗauki gadin wannan gurin da ake wannan harkar ɓannan aka bashi. Mustapha Art, ka san ko nawa ake biyan shi a kowane wata?
Nawa ne?
Ana biyan Tompolo sama da 4 biliyan, ana biyan shi sama da miliyan 4,000 a duk wata. Amma duk waɗannan kuɗaɗen da ake ba Tompolo a matsayin shi na ɗan ta'adda, mutanenmu duk ba su yi maganan wa'ancan kuɗaɗen ba. Ka fahimta? A matsayin ga ɗan ta'adda bai ajiye makami ba, dukiyar Najeriya an ba shi gadin wani guri, duk wata ana biyan shi sama da biliyan 4, duk wannan kuɗin bai dame su ba. Sai su Malam Asadu Sunna, idan an ɗauki naira 200,000 misali nake baka. Kuma Mustapha, abin da ke faruwa.
Sai ka Asadus Sunnah, ban so yi misali, shi an ba da wannan naira 200 ko ba bayar ba?
To ai shi ne nake so in faɗa maka me ya faru. Abin da ya faru, Mustapha, akwai taro da muke yi a Kaduna na malamai. Matsaloli guda huɗu suka taso ma yankin nan. Kaga akwai rigimar kabilanci. Ɗaya kenan. Sannan akwai ita wannan rigimar bandit ɗin da ake yi a yanzu. Biyu. Idan yanzu, Mustapha, ka gayyato malami a za a yi taro a jihar Kaduna, wani daga Sokoto, wani daga Katsina, ya baro aikin da yake ya zo a matsayinsa na bako. A gama taro, ka ɗauki ne wannan kuɗin ka bashi a matsayin kuɗin motar da zai koma. Tsakaninka da Allah, haka ya kamata a yi a babin mutunci, ko ka gayyaci malamin addini ya zo aikin addini da iyalansa da kuma ya bar abin da yake kuma ya zo ka bar shi haka ya koma? Wanne ya kamata a yi?
Ya depend, shin an ba da kuɗin nan ne domin ku bi bayan wani tunani ko wani fahimta ne ko
Ba shi ba ne. Na ce maka ai yanzu na san kana jin ana cewa Kaduna tana daga cikin jihohin da suke fama da matsalar bandit. Based on aikin da muka yi wannan na a zauna lafiya, jihar Kaduna ta koma yanzu an zauna lafiya. Area da take ita ce dangerous area ita ce Birnin Gwari, duk ɗan Kaduna ya sani. Taron da muke a Kaduna, Mustapha, taro ne muke na yaya za a yi arewacin Najeriya wannan bala'in da ya tunkaro mai a cire shi, bai da alaka da goyon bayan wani mutum ta fuskar mulki ko siyasa. Based on wannan aikin da aka yi ne aka zo aka fara gwadawa, jihar Kaduna sai ta zamanto ita ce jiha ta farko da ta fita daga cikin wannan yanayin na bala'in da ake fama da shi na harkar bandit. Ka fahimci dalili?
Na'am, ina so Malam Tahir, kaga maganan da kai ka ce kaman kai kawo wanda suke yi na neman wannan sulhu, ka ce kaman in aka daina wannan fadace-fadace da kidnapping da kace sun bar samun kuɗi ciki. Da shi kuma na gaya maka maganganun da yake kaman abin da suke na hidiman ba zance wani kuɗin da suke samun ba ne, zance wani abu ne da yake na zaman lafiyan ƙasar Najeriya ne, musamman kuma arewacin Najeriya shi ke gaba. To wannan kuma ban ji wani abu da yake ya domin ni ma na samu Wasu fahimta da dama cikin maganganun da nake jin bakin kai da shi duka ina aunawa, amma ban ji wani abin da ya raise mini wani alamu ba. Ka janye wannan fahimtar da kake da shi, ko dai kana sai ka bakanka, kai Malam Tahir?
Malam Fuad. Assalamu alaikum.
Na'am.
Kana tare da ni?
Muna tare. Ya explain abin nan duka, abin yana make sense more than before.
Akwai abin da na fahimta a naku na ku 'yan jarida.
Na'am.
Na fahimta cewa akwai topic da yawa da aka tattauna, amma akwai muhimman topic da aka yi ban ji kai response a kansu ba. A cikin karan farko yawa, a karan farko da ni da kai da shi malam, Allah gafarta malam, mun tattauna akan batun wani topic na batun ana bin ka bashi ko ba a bin ka bashi. Kaga ba a kare wannan topic din ba. Ya kamata ka fahimta cewa mu da muka kira waya ko kuma da muka tattauna akan batun, ba tattaunawa muka yi akan cewa a rabu baran-baran ba, mu rabu a social media. Magana ta farko kenan. Batun da nake na cewa ba a kare topic din ba, kaga yanzu na gano cewa ana bi na bashin ₦100,000. Ba ka yi magana yadda za a biya wannan bashin a gama saboda in samu shaidan cewa na gama wannan ba. Dai kenan.
Na ba bari ba ka amsa tun da ka yi magana. Ka gani, ya kamata bari wanke kaina, bari wanke kaina.
Malam Fuad, Malam Fuad, Malam Fuad.
Na Malam Musa, muna Bismillah, muna.
Malam Fuad. Dan Allah ina so kaman adalci, yadda ba zai yiwu ba ka tsaya da baban yaron nan kana tattaunawa da shi. Ina ganin ba kaman adalci ba yaron nan ya zauna a matsayin ɗalibi a gabana ya karatu. In shiga harkokin rayuwarsa na girmai, sannan kamar yadda shi abokin tattaunawa ta.
A'a, ina ba shi dama ji Shaika Asadi Sunna.
Ni wancan Ka ba shi dama.
A'a, ji Ina zuwa da kai, ka fahimce ni one second.
ni na riga na gama.
Ka san ya imply kaman in abin bi ba daina wannan kidnapping ba, wa anyan samun kuɗin ku ba zai wanga ba. To based on bayanatin da kai yin, nike cewa ya janye, ya janye ko na sai kan bakan shi, ka gane?
Ka ji Malam Fuad, kwanan nan na fitar da bidiyo, na yi rantsuwa da Allah mu'akkada. Na ce na rantse da Allah, wannan aikin da muke, idan akwai wata maslaha ta duniya da ta sa muke yin shi, ba dan Allah muke ba, kuma ba dan mu cire al'ummar mu daga halin da take ciki ba. Ina roƙon Allah duk abin da nake nema duniya da lahira kada Allah ya bani, kuma daga ciki har da aljanna. Ina roƙon Allah gobe alkiyama Allah ya haramta min shiga aljanna. Abin da nake so, duk wanda ke da tuhuma against me ya roƙi Allah, ya ce aikin nan da muke ba dan Allah nake yi ba, wani abu da yake nema shi yasa nake yi. Shi ma ya ce yana roƙon Allah duk abin da yake nema duniya da lahira Allah ya hana shi, kuma Allah ya haramta mai shiga aljanna gobe alkiyama. Ni kawai ita ce fasila tsakanina da duk wanda ya ja yanzu.
Ni na yarda da rantsuwar ba, na yarda da wannan rantsuwan da domin wasu reasons da kuma abin da ji, na yarda da wannan rantsuwan da kuma muna fata
Na rantse ka da girman Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Malam Fuad, inda mutanenmu da suke muke zuwa mu ga idan fitinan nan da idan mu, zan tura maka wasu bidiyoyi zaka gani, Musa Fuad. Na rantse maka da Allah, Musa Fuad, malaman da muka je a samun da su a wannan satin, abin da muka je muka gana wa idan mu, rabin su sai da suka yi kuka.
Subhanallah.
Galibin wanda ka ji suna cewa ba su yadda a yi sulhun nan ba, Musa Fuad, a cikin gari suke rayuwa. A cikin gari suke. Kuma ina rantsewa da Allah, na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan aikin da muke, idan muna yin shi ne don samun wani abu na duniya, ba don maslahar da al'ummar mu take ciki ba, don mu fitar da ita da bala'in da muke ganin wa idan mu, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala daga yau da nake magana, duk abin da nake nema a gurin Allah kada Allah ya ƙara bani. Sannan ina roƙon Allah ya haramta min shiga aljanna gobe alkiyama.
Dan wa Malam Muhammad Tahir, wannan rantsuwa da Sheikh Asadus Sunnah yayi on Cable FM, tsakanin da Allah ni na yarda da wannan rantsuwan nan. Shi yasa wanda kuma kake da wani abu kan wannan magana, you're entitled. Amma ni based on abin da na ji da kuma wannan rantsuwan ga, na yarda. Kuma shi ne niyan nan kuma ne da ake da shi kuma To muna fata Allah sa alkhairi ya fito ciki, domin gaskiya so da yawa, Sheikh Asadu Sunna, ya kamata ka fahimce wasu in ana magana. Wasu yan ta'addan nan ne su ne matsalansu, amma malaman nan da kuka shiga cikin gaskiya ba suna gan kaman za su yaudare ku ne. Kaga wasu mutane fahimtansu kenan, amma ba wai kaman kowa ke da wani fahimta kaman kun je ku karɓi wani. Wasu gaskiya matsalansu ne shine dan ta'adda bai cika alkawali, dan ta'adda bai da adalci, dan ta'adda yana
Malam Fuad, shi yasa yanzu tunda yanayi ya kama na mai magana yanzu ta karatu. Wannan matsala in ana so a cire wa al'umma damuwa ta fuskar ilimi, musamman wanda suke ruɗuwa da malamai. Yanzu bari in tambaye ka, da ni da duk wani ɗalibin karatu, ko ka san a duniya babu wanda ya kai Bayahude ya warware alkawari?
Wannan ban duba deran nan ba, ka sa abin da ya sa ka fada. Na'am.
A'a, wannan ai da shaidar Allah, Allah ya faɗa.
An Allah ya faɗa gaskiya ne.
Ba za su kirgu ba.
An Allah ya faɗa gaskiya ne, haka ne.
Alladhina ahadta minhum, wa'inda in kai alkawari da su, summa yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Allah ce fa bima naqadihim mithaqahum, saboda warware alkawari da suke yi. Sannan ta fuskar ta'addanci, ban san wani ta'addanci a duniya ba irin a kama annabin Allah a kashe. A karanta Qur'ani a gani, za a ga cewa Allah ya faɗa cewa innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, aikin Yahudu ne. Tare da warware alkawarin su, tare da ta'addancin su, kashe annabawa suke yi. Shin ya halatta a yi sulhu da su ko bai halatta a yi sulhu da su ba?
Wasu kuna cewa kamar ba ku gan rantsuwan da Sheikh Asadu Sunna ya ce yayi ba. To in ba ka ga na farkon ba, ai wannan kaji da kunninka kaji, ka tabbatar shi ne yayi rantsuwan. Yanzu it's up to you. She ni na ce maka ni na yadda tsakanina da Allah, na yadda da rantsuwan da yi da gaskiya ne. Kai kuma mai sauraro, in ba ka yadda ba, kai kuma naka ne. Ni na yadda based on abin da na ji da kunnina da amsan da ya bayar da kuma abubuwa da yawa da na hahahada, ya bani karara ban da wani doubt kamar rantsuwan da yi nan gaskiya ne. Kuma in dai shi ne fatan da ake yi, to shi Allah ya sa wasu tunanin da wasu mu muke yi game da yan ta'addan kamar za su yi wasa da hankalin mutane su yaudare mutane, Allah sa ba haka ba ne. Shi ne, amma dai ka yi ma malami wani mummunan tunani na wani sharri ko kage kamar ya je yana yin wani abu domin kuɗi, sai ya fito ire-iren wannan abin nan da ya sa ya yi wannan rantsuwa da shi, shi ne rayuwar mutum duka abin da kake nema na ƙarshe shine aljanna. Shi ya ce in dai ba saboda Allah suke yi ba, in dai suna yi ne domin su samu wani abu daban, ba domin a samu wato solution ba, ya ce wai Allah ya hana shi aljanna. To kai kana mai wannan ƙarami abu ne, babban rantsuwa ne da yake shine ya aje komi on the line.
Kafin aljanna, duk wata buƙata da nake da shi a gurin Allah daga yanzu, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala kada Allah ya sake biya min ita.
To kaga, ni dai gaskiya irin wannan rantsuwa ni na
yadda, wani ɗan adam da ya mallaki abin da zan iya mai wannan a duniya, na rantse da Allah babu shi.
Ibn Kathir wai ya
gani, sun san cewa aikin da nake yi.
Na'am. Na'am. Wai ya gani, wasu na rubuto yanzu na
sun san cewa aikin da nake yi
kan video. Na'am.
Saboda haka ni yanzu abin da nake so, Mustapha, a yi haƙuri.
Na'am.
Yanzu haka wallahi bana gari. Ina wani assignment ne yanzu.
Na'am.
Kuma ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na baro Kaduna, wallahi ceton mutane ne ya sa na baro Kaduna muka taho wani guri. Malam Fuad, idan da zuciyata ba ta da kyau, duk wanda ke Najeriya kowa ya san cewa Dr. Ahmad Gumi ina da saɓani da shi akan wasu matsaloli. Wannan aikin na a shiga a yi sulhu ba ni na fara ba, Dr. Ahmad Gumi shi ya fara. Lokacin da Dr. Ahmad Gumi ya fara, Najeriya yadda kaga an yi mai ca, an yi min ca yanzu, haka aka yi wa Dr. Ahmad Gumi ca. Ba kalmomin da ba a jefe shi da shi ba, aka ce ɗan ta'adda ne, a tuhume shi wane ne. Daga lokacin bambancin mu da shi, a lokacin ita gwamnatin tarayya ba ta yi accepting ba cewa ta yadda a yi abu, mu kuma yanzu ta yadda cewa a yi. A gwada wannan hanyar a gani. Kuma yanzu abun mamaki ba, daga cikin fasahar da aka yarda da ita a duniya akwai AI, artificial intelligence ɗin nan.
Dan Allah yanzu duk wanda ke sauraron mu ya tambaye AI, ya tambaye shi cewa da hanyar sulhu wajen yaƙar bandit ɗin nan da hanyar yaƙi, wata hanya ce mafi ɗorewa idan an bi? Artificial intelligence ɗin nan zai baka amsa guda biyu. Zai faɗa maka cewa hanya ta yaƙi, in an ji an kashe su an tarwatsa su, ana iya samun nasara, amma tana iya zama ta wucin gadi. Duk wanda ke jihar Kaduna, Mustapha, ya sani wannan hanyar ita aka bi, hanyar da ta yi shekara 10 an kasa binta da jami'an tsaro da komai. Daga baya yanzu an dawo ana bi komai dare kana iya bin hanyar. Mutanen da suka yi shekara 9, 10 sun kasa zuwa gona su noma, bana kowa ya koma yana yin noman shi. Kuma duka wannan yana da evidence a kan shi. Tsakaninmu da Allah, tun da waɗancan an gwada shekara 13 an ga matsalar ƙaruwa take, wannan kuma an gwada cikin shekara 1 an ga ana samun nasara. Ko ba komai kana musulmi, wasu suka ɗauko wani abu na kirki, me ya kamata ka yi?
Gaskiya shi ka yi fata Allah sa dace.
Addu'a ya kamata ka yi.
Na'am, gaskiya ne.
Ba tuhuma ba. Kullum ina faɗa ina cewa daga nan har duniya ta tashi, in dai ta hanyar a tattauna ne Najeriya da Arewa za ta samu zaman lafiya, Dr. Ahmad Gumi yana da falala akan kowane mutum, dan shi ya fara cewa nuna cewa abin zai yiwu, mu kuma muka zo muka ɗora daga inda ya tsaya. Da ina da rashin lafiya a zuciya, da komawa gefe zan irin yadda wasu ke yi. In dai na saba da kai akan abu, in ka ɗauko abu dukkansa sai na faɗa da kai, sai na yaƙi abu.
Wanda kuke sauraron mun Cable FM, wato wasu kuna rubuta sakonninku, abin da ke ciki ne ana clarify muna ki abubuwa. Da wannan clarification ba kai mai sauraro kawai ba, ko ni da kaina kuma ina samu wasu ki fahimta kan wasu ababen da yake mun fahimce da wanda yake yana shape yadda muka fahimci abin nan. Very critical, very critical. Shi yasa in ka ji wani magana, to da yawa matsalolinmu ne al'umma shine in aka yi aka wani zargi ba kawo evidence, amma sha sai kan zargin da. To in aka sai kan wannan zargin na, rantsuwa ke fida wannan abin, shi ke settle wannan abin da, domin baka da evidence, baka da wani abin da ya nuna an je an yi kaza, amma ka yi wannan zargi. She wanda ka ce ya yi ya maka rantsuwa da Allah, to shi ke nawo burden yana kanka. Kowane magana na za ka yi, inda da bakinka za ka fada, bai hold anything. At the end of the day she ka prove. In ba ka prove ba, ka yi magana, ka yi magana, ka yi magana, za mu buɗe kunne mu ji ka. Amma gaskiya in dai za mu doki magana mu support, wallahi shi da evidence. Wasu she ku zo kuna rubuta wani magana. Akwai wani abin da yake ya bani alarm, akwai wani abin da yake in na fara gan wannan abin nan yana nuna mini kaman waɗanda suke wasu maganganu ba su da evidence. Shi ne me? Shi ne wasu su zo su ce kaman wai Sheikh Musa da Sheikh Ahmed sun taba samun matsala, ai me yasa ka ta wannan maganganun nan duka alama ne kaman ba evidence kan magana nan. Inda kana da evidence kan magana, duk wannan abin nan shirme ne, bai taso ba. Da bottom line, an ce suna yin abin nan saboda wani wato dalilai daban, saboda wani abin da yake malicious. To kai za ka prove, she ka kasa ka kawo wannan evidence nan, she ka ce kamar ai wani da wani sun taba fada. Subhanallah, wannan yara gwadawa kamar baka da evidence. Yasa wannan nan duk adili mutumin kirkin ya ji wannan magana nan yana doka ya sa shara ne. In dai ka kasa ba da amsa, sai ka je kana bi irere wannan hanyar nan. Wani gudan mamu ro da wannan abin nan. In dai kuna da wani tambaya daban ne, gaskiya malamin ya ce yana hanya, ya samu lokaci ya zo yi magana. Kuma dan wa Malam Tahir da ke tare da mu, abin da ya sa na keep shi mute domin Sheikh ke kare maganar shi shine ya fahimtar da mu kuma cikin maganar su ababa da ya fito kamar at one point malami shi ne ya yarda haka nan. Nan kuma Sheikh Musa ya yi magana kuma ya ce mishi, ji Sheikh Asadi sun da ya ce malaminka yana nan ne kamar ubanka, ya ce eh, ya yarda haka nan ne. To wannan lokaci na an draw line tsakanin su biyu nan, akwai wani engagement da ya kamata mu keep shi certain way. Shi yasa muka gama da Sheikh Musa, Sheikh Musa, wasu in ji Sheikh Asadi Sunna Musa, wasu na da tambayoyi da dama da suke so su maka wannan subject. In Allah ya kawo ka baya, ya kamata
Ina ganin insha Allah, ina ganin kamar daga nan zuwa ranar Litinin.
Very good. Mu samu ka insha Allah zuwa yi bayani.
Dan yanzu bana nan. Matsala guda biyu.
Na'am.
Farko tukunna, wannan matsalan ta fuskar addini, kaga na fara ba da misali. Daga ciki shine abinda mutane ke magana. Galibi fa na faɗa maka mutane ba su san matsalar ba, kuma na faɗa maka na ce hadda malaman da kaga suna tattauna matsalar nan. Yanzu shi Dr. Ahmad Goma da ya je matsalar nan ya ganta da ido da ido. A wannan babin da ni da shi mun samu sabanin fahimta?
Akwai a fahimta.
Ba mu saba ba.
Gaskiya ne.
Fahimta ya yi daidai, kuma na faɗa maka na ce Mustapha Art, ɗabi'ar mutanenmu in ba wanda Allah ya taimaki zuciyar shi ba ta da rashin lafiya ba. Sanda din na saba da kai akan wani abu, in ka ɗauko abu ko abin gaskiya ne, to in koma gefe in ce abin ƙarya ne, ban yadda ba.
Subhanallah, shi poisonous behavior mutane ne, poisonous behavior. Bi na komin da yake in ya zo tun da an taba samun wani saɓani, bi ma'ana abin kana yadda da shi kenan ayi ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Ka gani? To wannan rashin adalcin ni ba zan iya wa mutum ba ko na saba da shi.
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne.
Dan wannan rashin adalcin Allah bai yadda ba, ko musulmi kamar wannan rashin ko arni ko wanda ba musulmi ba, Allah bai yadda kamar wannan rashin adalcin ba.
Ya ka samu ciwon zuciya kenan in dai ka ce kun taba samun saɓani, sai ta baka fada gaskiya kan me shi ko me yayi wurin ka banza abu ne, a ka samu ciwon zuciya ya kawo maka matsala.
Ka samu Dalilin da yasa Allah ya ce wala yajrimannakum shan'ana qawmin ala alla ta'dilu.
Gaskiya ne.
To shi yasa duk sabanin da nake da shi na fahimta a wasu gurare da dakta, ban taɓa yadda abin da ba nashi ba an yi amfani da ni an jingina ne. Shi yasa kaga ko bana da ya je Saudiya aka samu problem, ina cikin na farko farko da na fito ne magana na ce wannan abin da aka yi rashin kyautawa ne.
Ai ma ni ma mun magana nan Kebo FM na ce kai wasa an hana ka zuwa umra da sauransu. Duk yanda ka fito kake maganan nan, eh, mun yi magana. Ya Allah. Haka nan ne gaskiya.
So Musa.
Na'am, muna jin Sheikh. Kai.
Mustapha, ina maka fatan alheri. Maganganu guda biyu zuwa uku nake so in rufe da su.
To.
Magana ta farko shine zan samu lokaci in Allah ya yarda. Zan zo in tattauna matsalan nan a addinance ta fuskar shin ni mun dai san annabi ya taɓa yin sulhu da wasu mutane. Kuma na tabbatar da cewa mutanen da annabi ya sulhu da su, billahi allazi la ilaha illa huwa, sun fi sharri akan waɗannan mutanen da muke kiran ayi sulhu da su. Ka gane abin da nake nufi, Mustapha?
Da kyau, da kyau.
Annabi dan Makka ne, a nan aka haife shi, da ƴan uwa da dangi da komai, ya taso a garin. Daga ran da Allah ya ce ya aiko shi, aka zo aka hau rigima, aka azabtar da sahabban shi, suka yi hijira suka je Habasha kafin Madina. Aka zo aka yi mitin a Darun Nadawa, aka ce mataki ɗayan uku: ko a kama annabi a ɗaure shi, ko a kore shi a Makka, ko a kashe shi. Daga ƙarshe Allah ya kuɓutar da annabi ya taho Madina. Ya zo zai tafi Hudaybiya, zai tafi ya je aikin umara. Lokacin da ya zo Hudaybiya, a wannan gurin Hudaybiya, naƙar da yake haye da ita ana ce mata Kasuwa. Ana zuwa wannan gurin ta ja ta tsaya, aka yi aka yi ta motsa, ta ki motsawa. Annabi ya ce ku ƙyale ta, ina ganin abin da ya tsare giwa ya hana shi shiga Makka shi ya tsare wannan naka, wannan taguwar. To a lokacin ne annabi rantsuwa ya ce na rantse da Allah, a yau ɗin nan ba za su tambaye ni wani abu ba wanda yake da alaƙa da alfarmar ɗakin Allah sai na musu. Saboda a tsare fa alfarmar ɗakin Allah kar a keta shi, an yi abubuwa marasa daɗi a wajen sulhu, amma annabi ya karɓa. Ita kuma Ka'aban nan fa gaba ɗaya fa an yadda cewa ran mumini ƙwaya ɗaya a gurin Allah ya fi ta kima. Idan annabi yana iya yin sulhu da wasu sharuɗan da babu daɗi dan kada a keta alfarmar ɗakin Allah, ya ba za mu yi sulhun da za a kuɓutar da rayukan mutane ba, ko da wani yana ganin akwai abin da bai mai ba? Ka fahimta? A cikin sharaɗin da aka sa na sulhu, malam, a wannan na farko aka ce za a yi shekara 10 tsakanin ɓangaren su da ɓangaren su ba yaƙi. Aka yadda da wannan sharaɗin.
A cikin condition ɗin da aka sa, aka ce duk wanda ya taho garin Makka, daga Makka ya taho Madina wajen Annabi, in ba da izinin waliyin shi ya zo ba, Annabi zai bayar da shi. Annabi ya sa hannu ya ce ya yadda. A cikin condition ɗin da aka sa, aka ce duk wanda ya taho daga Madina ya shigo Makka, za su riƙe shi, ba zai koma gurin Annabi ba. Annabi ya sa hannu ya yadda. Wajen sharaɗi guda shida zuwa bakwai aka sa a ciki. Malam Fuad, an zo za a rubuta yarjejeniyar takardar sulhun da aka yi. Ana sawa Bismillahir Rahmanir Rahim, suka ce ba su yadda ba, sai dai a sa bismika Allahumma. Su ba su san wani Ar-Rahmanir Rahim ba. Aka sa hada ma salaha bihi Muhammadu Rasulullahi. Wannan shine abin da Muhammadu Rasulullahi ya sulhu da Suhail. Suka ce ba mu yadda a sa Muhammadu Rasulullahi ba, sai dai a sa Muhammadu dan Abdullahi. Suka ce da mun yadda kai manzon Allah ne, ai da ba mu yaƙe ka ka bar garin nan ba. Mustapha, saboda fa a zauna lafiya, Annabi ya hango wata maslahar da in an zauna lafiya da a wasa ta wannan hanyar ne kaɗai abin da duk ya rasa zai iya samu, ya yadda. A wa'annan condition ɗin ya yadda. An gama wannan sulhu, sai ga Aba Jandal da Aba Basir sun taho daga Makka a ɗaure, kuma azabtar da su ake. Sun zo sun faɗi gaban manzo Allah, sun ce Annabi ya taimake su. Gashi kuma an sa sharaɗi cewa duk wanda ya taho daga Makka ya zo wajen Annabi zai mai da su. Suhailu ya ce to yanzu sulhu zai fara, domin shi Suhailu akwai ɗansa ɗaya a ciki waɗanda suka gudo daga Makka. Ya ce sai ka bani waɗannan mutanen in koma da su. Na rantse da Allah, yadda mutanen mu ba su da tarbiyya, idan yanzu ne Annabi wannan hukuncin, wallahi wasu sai sun miƙe sun ce Annabi bai da imani. Kuma haka Annabi ya ce na sa hannu, na yi alkawari ba zan karya ba, kuma zan cika alkawari, kuma Allah zai taimake ni. Ya ba da mutanen, ya ce a koma da su. Amma mai Annabi ya hango? Yadda da aka yi cewa za a yi shekara 10 babu yaƙi. Duk malaman tafsiri a je a duba wannan sulhun da aka yi cewa a zauna lafiya, shine abin da Allah ya kira fa cewa inna fatahna laka fatahan mubina, mu ne maka buɗi buɗi mabayyane. Wannan zaman da aka yi shekara 10 ba yaƙi, ita ya ba Annabi damar ya zo ya kwaci garin Makkan da da an ci gaba da rigima, kwatar garin Makkan zai zamanto sai a hankali. To tambayar da muke, wanda suke cewa ba a yin sulhu, shin ta'addancin da mutanen Makka suka yi wa Annabi da sahabbai shine mafi muni, ko ta'addancin da wa'annan suka yi, wani ta'addanci ne fi muni?
Very good question. Very big question.
Sannan mu yanzu mu ne mafiya alkhairi a yanzu akan Annabi da sahabbai, ko Annabi da sahabbai ne mafiya alkhairi?
Very big questions.
Idan ana iya yin sulhu da wa'ancan mutanen da wannan condition ɗin, abin da Annabi ya kalla maslahar a zauna lafiya, wani dalili ne a shari'a wani kawai sai zo ya ja inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu? Su mutanen Makka ba su yaƙi Allah da manzon Allah ba, kuma aka yi sulhu da su.
Ya salam. Akwai
Ita ce maganar da muke yi. So saboda haka in Allah ya yarda zan zo zan yi bayani ta fuskar ilimi gwargwado, sannan kuma wasu matsalolin zan faɗe su waɗanda na ga ba matsala, tunda bin sabuwar kai ka riga ka sani a harkar tsaro ba komai ake faɗa ba.
Sosai, a gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka lura to abin da na ga ba shi da implication zan faɗa.
Gaskiya ne.
Abin da kuma na yana ga yana da implication ba dole sai na faɗe shi ba, don ba wani ba ne ya sa na aikin nan, aikin Allah muke yi, kuma muna yi ne based on amincewar ita gwamnatin tarayya. Mustapha, ita take da sojojin nan, ita take da 'yan sanda, ita take da DSS da civil defense da custom da immigration, amma suka yadda cewa wannan hanyar tana daga cikin hanyoyin da an yadda a gwada su a duniya, a jarraba ta a gani wace natija za ta bayar. To wani wanda ba jami'in tsaro ba, dan Allah ya kamata ya koma gefe ya ce abin da ake ba daidai ba ne, shi ba jami'in tsaro ba, shi ba gwamnati ba?
No.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Ayi haƙuri, na gode Mustapha, Allah ya saka da
Allah kai mu ranar Litinin insha Allah.
A zo mu ji wannan, amma dai ranar nan kuma akwai tambayoyi fa da al'umma suke son su yi.
Eh, ba komai, ba komai.
Insha Allah, sai mu buɗe waya su zo su
Dukkan tambayar da ka ga ban amsa ta ba, sai dai idan tana da alaka da tsaro na fahimci tana implication, sai in ajiye ta.
Gaskiya ne wannan domin Gaskiya ne, domin akwai wani abin da yake yana nan shanin tsaro da yake tsakanin wasu key individuals ke saniwa, including wasu mutane cikin gwamnati da wanda aka select, domin ba haka ba zai ya buɗe wani wato anya daban da yake ya affect millions of mutane. Yasa ko cikin ƙasar mu America akwai lokacin da yake ana wani tambaya sha ce saboda security reasons ba magana kan shi, ga an geta ya koma wani wuri. Wannan gaskiya ne. Allah ya kai mu lafiya insha Allah. Za mu mun gode, Allah saka da alkhairi.
Amin, na gode, Allah saka da alheri.
Wato waɗanda kuke sauraron mu on Cable FM, kafin mu koma wurin wato Sheikh Malam Muhammad wanda ya gama magana zuwa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, shi ya zo ya kira yi magana. Akwai Malam wato Muhammad Tahir kuma tsohon almajirin shi. Ina so jama'a mu gane wani abu. Ina da very independent, ba na so kuma mutum ka masa mini in samu wani fahimta left or right, ba na so wannan. Kuma in ana magana kuma ina auna magana, in na kasa gane bakin maganan nan kuma in na kasa, to ina duban sincerity cikin rantsuwan da ake yi. A cikin wannan maganan da muka yi, Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi rantsuwa, kuma tsakanina da Allah na yarda da rantsuwan da ya yi na 100%, ko 1% ban shakka wannan rantsuwan ba. Da ni kuma nawa dalilai da kuma intelligence da nike da shi, abin da na sani da kuma abin da na ji bakin shi da sauran abin da na ji bakin yanwa duka ina putting shi together. Yasa ni very difficult in ka gan kaman na fahimci abu ka zance a'a na kuma wanga aron ni ban da wannan masara irin wannan abin. Amma akwai wasu magana batun kuɗi rance da aka yi wanda dan waye acknowledge Malam Tahir ya ce gaskiya an bashi wannan kuɗi, kuɗin ya fito wurin Sheikh Musa Asadus Sunnah ya shiga nun shi, amma lokacin ba ce mishi rance ba ne, amma yanzu ya fahimce kaman rance ne, a gwada mishi yanda za a yi ya biya. To wannan duka ba mu discuss ba a ta wannan yanda zai biya da sauransu, domin ya involved a exchange wasu personal details. To wannan in an ci gaba an yadda za a biya ta kasa za su yi wannan abin nan. Maganganu da dama. Sa'an nan kuma at one point shi Malam Tahir ya yi haƙuri, ya yadda kama at one point almajirin Sheikh Asadus Sunnah ne. Sannan kuma ya kuma yadda kuma da maganan Sheikh ya fada, ya ce wato ya yi magana ya ce ka malami kowa yana nan a matsayi kamar uba ne. Sheikh Tahir ya ce ya yarda da kan haka nan. Sheikh Musa ya ce in dai haka nan ne, ai bai kamata su yi give and take ba. Ta wannan ɓangare na su duka sun yadda kenan one or the other. Shi na bari Sheikh Musa Asadus Sunnah ya yi magana shi, sannan mu kuma wurin dan wasa. Dan ya kamata ya fahimce mu. Dan ina fata kana tare.